يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cewa an sanya muku azumi kamar yadda aka sanya wa al'umman da suka gabace ku, wala Allah kun samu taƙawa. A cikin wannan wata mai ɗumbin daraja da falala da muke cikinsa, wata na Ramadan, watan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira shi da wata na rahama, wata na falala, watan da ake gafarta zunubai, watan da ake ninninka ayyuka kyawawa. A manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwaɗaitar da mu akan cewa a wannan wata ɗin mu shagaltu da ayyuka na alkhairi, mu shagaltu da istighfari, mu shagaltu da tuba da nadama akan ayyukan da muka aikata na tsawon shekara, saboda a wannan wata ɗin akwai darare masu albarka, ko na ce duka dararensa darare ne da wuninnukansa masu albarka, waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake yayyafe zunubi. Insha Allahu muna tafi da magana akan tuba. Allah tabaraka wa ta'ala cikin rahamansa, kamar yadda ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa ya sanya mana watan Ramadan domin mu samu taƙawa, mu zama masu tsoron Allah. Za mu ga cewa akwai buƙata a cikin wannan wata ɗin mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga abubuwan da muka aikata a baya waɗanda suka wuce, ya zama na cewa mun yi amfani da wannan dama ɗin, mun nemi tuba, mun nemi gafara wurin Allah tabaraka wa ta'ala. A wannan kalma ta tuba ta zo a lugga wanda suka ce al'athlu fiha tawaba wa yadullu alal ruju. A malaman lugga sun ce asalin kalman tuba shine tawaba, kuma tana nuni ne akan komawa. Fa in ƙila taba shaksun ko taba fulanun, idan aka ce wane ya tuba, ai ana nufi ne raja'a an zambihi, ma'ana ya bar zunubin da yake yanzu ya dawo baya aikata zunubi. Malamai suka ambata a istilahi me ma'ananta, suka ce wahiya tarku dhunub khawfan minallahi tabaraka wa ta'ala, ma'ana barin zunubi domin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, wa talaban li rahmatihi, da kuma neman rahaman Allah ta'ala. Mutum zai bar zunubi yana mai tsoron uquba da azaba da Allah tabaraka wa ta'ala ya tana zama masu irin wannan zunubi din, sannan kuma yana fata, yana neman rahama ga Allah maɗaukakin sarki, tare da ganin cewa zunuban da ya aikata ɗin suna da muni, yana ganin ƙubuhin zunubai ɗin, sannan yana kwaɗayi na rahaman Allah tabaraka wa ta'ala, sannan yana ƙin, yana gudun komawa zuwa ga ci gaba da aikata waɗannan zunubai ɗin da ya aikata a da, da kuma yin iltizami da ɗa'a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce ake ce ma at-taubatu a istilahi. Ayoyi da yawa sun zo cikin Alƙur'ani waɗanda suke magana akan ita tuba ɗin. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take idan mutum ya yi ta baya komawa zuwa ga ayyuka waɗanda yake aikatawa na zunubai kenan. A wani wuri ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa afala yatubuna ilallahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Shin ba za su tuba zuwa ga Allah ba sannan su nemi gafaransa? Kuma shi Allah mai gafara ne mai tausayi. A wani wurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Kuma ku tuba zuwa ga Allah ku duka ya ku muminai. Ma'ana dukan wannan kitab ne na Alƙur'ani da yake magana da dukkan muminai cewa mu tuba zuwa ga Allah ko mun samu murabauta. A wannan wata da muke ciki na watan Ramadan, abin da ya kamata mutum ya mahimmantan shine tuba daga zunubai waɗanda ya aikata a baya da kuma neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wata mai girma. Ya zo a ruwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa atta'ibu habibullah, a wanda ya tuba masoyi ne, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son sa, masoyi ne a wajen Allah. Watta'ibu min adh-dhunubi kamar la dhanba lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tuba daga zunubi, so kamar wanda bai taba aikata zunubi ba ne ba, kamar wanda aslan ma ba shi da zunubi ne. A wata ruwaya din Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna Allaha yafrahu bi taubati abdihi almu'min. Haƙiƙa Allah yana farin ciki da tuban bawansa mumini. Idza taba, idan ya zama na cewa shi wannan mumini din ya tuba, sai Imam Sadiq ya ci gaba da cewa kama yafrahu ahdukum bidalatihi iza wajadaha, kamar yadda ɗayanku yake farin ciki idan ya ga abinsa wanda ya ɓata. Ma'ana mutum ne yake da wani abu wanda yake matuƙar so, sai zama na cewa abun ya ɓata, sai labarin ganin wannan abun ya riske shi, ya kake tsammani cewa zai yi farin ciki, zai yi murna da wannan? To kamar haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake murna idan bawansa mai zunubi ya tuba ya dawo zuwa gare shi. Saboda haka a addinin musulunci ya kwaɗaitar da mu akan duk yanda zunubanmu suka yi yawa, ya zama na cewa Allah ta'ala ya buɗe mana ƙofofi na tuba, muna tuba zuwa gare shi, amma da sharaɗin wannan tuba ɗin ta zama tuba ce ba tuban mazuru ba kamar yadda Hausawa suke cewa. Ma'ana yau ya ce ya tuba, amma kuma gobe ya koma nafsin wannan laifin da yake aikatawa, ya koma ya ci gaba da aikatawa. A Nahjul Balaga, Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa Allah bai buɗe ma mutum bawa wasu ƙofofi guda uku ba, ya rufe masa guda uku. A ciki yake cewa bai buɗe mai ƙofan tuba ba, kuma ya haramta masa karɓan tuba. Ma'ana duk lokacin da bawa ya aikata laifi ya tuba zuwa ga Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan wannan tuba ɗin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wata huɗubansa da ya kasance yana yi ma mutane, wanda wannan ya zo a Irshadul Qulub juz'i na 1 shafi na 45, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ayyuhan nasu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take idan mutum ya tuba ba zai koma zuwa ga abin da yake aikatawa na zunubi ba. Sai manzo Allah ya ci gaba da cewa qabla an tamutu, kafin ku mutu, ya zama cewa mutum ya tuba kafin mutuwa ta riske shi, saboda a cikin sharaɗin tuba ba a karɓan tuban mutumin da ya kwashe shekaru na rayuwarsa yana aikata zunubi, amma yanzu ya ga mutuwa sai ce Yanzu zai tuba. Dole ya zama na cewa mutum ya tuba ba dan ya ga mutuwa ba. Sai ma yake ci gaba da cewa badiru bil a'malis saliha, ku yi rige-rige wajen aikata ayyuka waɗanda suke ayyuka na gari, ƙabala an tashgilu, zuwa ƙarshen a huɗuba ɗin, doguwan huɗuba ce. Manzo Allah ta'ala sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kafin ku kasance kun shagaltu da wasu abubuwa ɗin, ya zama cewa mutum ya yi sauri ya tuba. Insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri.